Ganduje ya shirya zaɓen jihar Kano maƙarƙashiya, inji jam'iyyar NNPP a Kano. Jam'iyyar NNPP na jihar Kano ta zargi gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da shirya mata maƙarƙashiya don ganin bata kai ga samun nasara a zaɓen gwamnan da za a yi a jihar ba. Jigo a jam'iyyar kuma wanda shine ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu, Dr. Baffa Bichi shine ya bayyana haka yayin da yake zantawa da manema labarai a Kano. Baffa Bichi ya ce suna sane da shirin da gwamnatin jihar Kano take yi ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje na kawo baƙin 'yan daba daga ƙasashen Nijar da Chadi cikin jihar domin ganin sun tayar da tarzoma tare da kawo cikas a zaɓen da za a yi wanda ke tafe. Dr. Bichi ya ƙara da cewa da gwamna Ganduje bai tsaya iya nan ba, sai dai ƙoƙarin ganin an yi afuwa ga wasu kasurguman 'yan daba a jihar wanda aka yanke musu hukuncin kisa don su yi masa aiki a zaɓen da za a yi. Gwamnatin jihar Kano ta yi afuwa ga tantiran 'yan daba wanda ke zaman jiran a yanke musu hukuncin kisa a jihar. Haka kuma tana ƙoƙarin fitar da wasu 'yan daban da ke wasu gidajen yari a faɗin ƙasar. Babban misali da shine da aka fito da wani mai suna Muhammad Abbas mai lambar gidan yari K/35C/2008 daga gidan kurkuku a jihar Neja. A cewar su dai suna sane da yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake shige da fice wajen kawo cikas a zaɓen, inda yake so hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Gwamnatin jihar Kano ta haɗa kai da ɓangarorin jami'an tsaro da ma'aikatan INEC na wucin gadi wajen jinkirta yin zaɓen a kan lokaci da kuma rikita kayayyakin aikin zaɓen a lokacin zaɓen. Irin wannan abin ne shine aka yi amfani da shi a lokacin zaɓen 2019, inda wasu jigajigan jam'iyyar APC suka shiga wurin da ake tattara sakamakon zaɓe a ƙaramar hukumar Nasarawa suka yayyaga sakamakon zaɓen har aka ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Wanda kuma daga bisani suka shiga suka fita suka ƙwace mana kujera. Muna kira ga hukumar zaɓe ta INEC da masu sanya ido su san abin da ake ciki domin ɗaukar matakin da ya dace akan hakan. Muna so jama'a su sani cewa ba za mu sake yadda a yi mana irin wannan abun ba kamar yadda aka yi mana a shekarar 2019. Muna sanar da cewa dukkan ƙoƙarin da Abdullahi Umar Ganduje yake yi. Muna sanar da cewa duk da yadda gwamna Ganduje yake ƙoƙarin samun haɗin kan sifetan 'yan sandan jihar Kano, abin ya ci tura. A cewar Dr. Baffa Bichi, muna sanar da yadda Ganduje yake amfani da shugaba Muhammadu Buhari yana bin ofishin jami'an tsaro domin neman haɗin kansu. Baffa Bichi ya bayyana cewa jam'iyyar NNPP ba za ta lamunci duk wani lamari da aka kawo ba. Baffa Bichi ya bayyana cewa jam'iyyar tasu ta NNPP ba za ta lamunci duk wani abu da za a yi ba wanda zai iya janyo cikas ga zaɓen da za a gudanar. Duk da cewa dai mu mutane ne masu son zaman lafiya, a wancan lokacin da baya mun hana magoya bayan mu fitowa domin yin zanga-zanga, amma a wannan karan haƙurinmu ya ƙare, ba za mu hana su yin duk abin da suka ga dama ba, matuƙar aka maimaita abin da ya faru a shekarar 2019. Jam'iyyar NNPP dai ta yi kira ga shugaba Muhammadu Buhari da ya san halin da gwamna Ganduje ke ƙoƙarin jefa jihar Kano a ciki. Sai dai a martanin da gwamnatin jihar Kano ta bayyana ta bakin kwamishinan watsa labaran ta Kwamanar Muhammad Garba, ta bayyana cewa duk zarge-zargen da jam'iyyar NNPP ta yi masu ba su da tushe balantana makama. Abin da suke faɗi abubuwa ne da suke da niyyar aikatawa, domin sun san cewa muna bibiyar su ya sanya suke wannan ɓaɓatun. To mu a shirye muke, duk abin da suke shiryawa a tafin hannunmu yake. A cewar Muhammad Garba, mu dai matakin da muka ɗauka shine ba za mu taɓa barin su su yi mana maguɗi ba kamar yadda suka yi a shekarar 2019, inda suka sa matasa suka rinƙa yin zaɓe ba tare da katin yin zaɓe ba. Lamarin da ya sanya sai da aka gudanar da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen zaɓe a jihar. Kwamishinan ya kira ga hukumomin tsaro da su sanya ido wajen ganin cewa sun bankaɗo irin mutanen da jam'iyyar NNPP ta kawo domin tayar da zaune tsaye lokacin zaɓen gwamna da ke tafe. A ranar 11 ga watan Maris ne dai ake shirin gudanar da zaɓen gwamna da kuma na 'yan majalisar dokoki a jihohin Najeriya.